Da bismillah arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى، وإلى الله عاقبة الأمور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن سادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yan uwa musulmi maza da mata, assalamu alaikum. Cikin yadda Allah mai komi mai kowa, yau ma ya sake maido mu wannan wuri mai albarka domin ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma cikin wannan wuri mai albarka, masallacin Juma'a. Allah ya ce wa man yuslim wajhahu, duk wanda ya mika huska tai ilallahi ga Allah, ai ya karɓi da'a ga Allah kuma ya da'a ga manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma wa huwa muslim, yana mai kadaita Allah a wajen bauta, bai haɗa shi da kowa ba, bai haɗa shi da komai ba a wajen bauta. To shi kan wannan faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, tabbas yayi riko da igiya mai kwari, la la yahafun ila, ba jin tsoron yanke wannan igiya. Allah ka taimake mu, ka ba mu ƙarfin imanin kaɗaita Allah wajen bauta. Allah ya ce kuma wa ila Allah aqibatul umur, wato ƙarshen al'amura duka zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala suke. Allah shi ƙara mana imani. Man kafara.
ومن كفر فلا يحزنك كفره. إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا. إن الله عليم بذات الصدور.
Ya Allah ya ce wa man kafara, wanda ya kafirce ma Allah, kame wa'azi kame nasihohi amma ya ƙi ya taurare kafirce ma Allah. Allah ya ce to kakka damu, fala yahzunka kufruhu, kada kafircewa to ta baka takaici, kada ta baka mamaki, kuma kada ta bakanta maka rai. A gani ilaina marji'un, makomarsu gaba ɗaya zuwa gare ni take. In ko sun koma gare ni, Allah ce fanu nabi musamman ba su labari dalla dalla da ma aminu game da abin da suka aikata na alheri ko na shari. Inna Allah alimun bi zati sudur, lalle Allah masani daga abin da ke cikin kiraza, abin da ke cikin zukata.
نماتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ.
Allah madaukakin sarki ya ce numatuhum fid duniya, nan duniya za mu je da su daɗi kalilan kaɗan, dan daɗin duniya duk wanda ya kai ɗan kaɗan ne. Yadda kake jin daɗin duniya da mulki ko da kuɗi ko da wani abu, ɗan kaɗan ne. Ka gani, don kana da rayuwa kake jin daɗin shi. Wani ba in ka tsoho baka jin daɗin rayuwar, baka jin daɗin rayuwa, baka jin daɗin kuɗi, baka jin daɗin mulki, baka jin daɗin komi in dai ka tsufa. Allah ya ce summa ruhum, sannan sai mu maishe su in lahira ta zo, ila azabin galizin, zuwa ga azaba mai kauri, wa huwa azabun nar, ita ce azaba wuta, kuma la yajiduna anhu mahisan, ba su samun makarkata zuwa ga su ba zuwa ga wutar nan.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce wala in sa'altahum, wallahi da za su tambaye ka, da za ka tambaye su ya Rasulullahi, ka ce musu ko mushrikan Larabawa da ba ku kaɗai ta Allah wajen bauta, man khalaqa samawati wal arda, shin wane ne ya kage halittar samai da ƙasai? Abin da za su ce ma la yaqulun Allah. Allah shi ya kage halittar samai da ƙasai, bai gani wurin wani ba, kuma ba mataimaki wanda ya taimaka mai da ko jihin mulmula ƙasa. Kul, sai ka ce masa, to in sun ce haka, ce alhamdulillah.
Godiya da cikakken yabo da kirari sun tabbata ga Allah akan bayyana hujja ta cewa lalle Allah kaɗai ake bauta mawa. Bal bari wannan magana ka ji wata akasarun mafi yawan mushrikan Larabawa la ya'lamuna, ba su da ilimi, ba san hakikanin al'amari ba, shi yasa suke cewa Allah kawai bai isa abota mai ba. Lillahi.
لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد.
Allah ya ce lillahi ma fi samawati wal ardi, abin da cikin sammai da ƙasai duka na Allah ne, mulkin Allah ne, halitta Allah ne, kuma bayan Allah ne. Ashe kenan fala taqul ibadata fihi ma ghayru, ashe ba ya cancanta abota a sama, abota a ƙasa, abota ma wani ba Allah ba. Allah shi ya kaji halittar samai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, to ba wanda ya cancanta abota ma illa Allah. Inna Allah, lalle Allah tabaraka wa ta'ala huwa al-gani, shine mawadaci an halki akan halitta ta duka, in ya banta da mu ya kashe mu ba abin da zai damai. Alhamidu, sarki abin godiya cikin ayyukan da ya mana, ayyukan da ya mana ba mu ya kirge su cikin ni'imomin da mu ba su kirguwa.
ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم.
Allah ya ce walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamuddu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. A gani Allah madaukakin sarki ce yau da a ce abin da ke bisa doron ƙasa duka, duk abin da kake gani bisa doron ƙasa na kama daga itatuwa da hakukuwa da menene duka, amma shi su aqlamu alƙalumma, a heƙa su zama alƙalumma. Wal bahru, kogunan duniya gaba ɗaya, ya mutu a ce su ne tawada, min ba'di sab'atu abhurin, ba waɗannan kogunan duniya kuma a ƙara koguna guda bakwai a kansu, midadin su zama tawada. A duk dangwalawa ana rubuta kalmomin Allah. Allah ce ma na fidar kalimatullah, kalmomin Allah ba za su ƙare ba. Ka gani ko ba za su ƙare ba. An ma'alumatihi bi katabiha bi tilka aqlam, a gani ba su ƙarewa. Inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, azizun, faskararren sarki ne, mabuwayi ne, la yu'jizuhu shay'un, ba abin da ke gajiye da Allah. Sa'annan Allah kuma hakimin, mai hikima ne, la yakhruju shay'un an ilmihi, ba ka da abin da ke tsallake mulkin Allah, wa yake mace ba abin da ke tsallake hikima Allah.
ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير.
Allah ya ce ma khalaqakum wala ba'asukum illa ka nafsin wahidatin, wato halitta ku da ta da kula na tashi alkiyama bai zama faface kamar madilin fashi guda. Halkan wa ba'asan, halitta wa da tadawai, la'annahu, domin abin da ya sanya aka ce da yasa lumfashi guda, da kalimatu kun, za a yi shi ne da kalmar kun fa yakunu, sai kuma ya kasance. Wannan ba mai wannan ikon, ba mai wannan ba sai Allah. Inna Allah, lalle Allah tabaraka wa ta'ala wanda halicci komai halicci kowa, sami'un, mai ji ne, yanzu kullu masami, duk abin da ake ji Allah na ji ne. Sa'annan Allah basiru, mai gani ne, yusu da kullu masir, duk abin da ake gani Allah na gani ne. La shi kullu shay'in, ba abin da ke shigantar da shi a shi akan wani abu. Mu je.
ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى، كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير.
Alam tara, ai ka riga ka sani ya kai abokin magana mai sauraron Alqur'ani, ai ka riga ka san cewa annallaha, Allah da ya halicci komai halicci kowa, yulijin laila, shi ke shigar da dare, fi nahari, cikin yini, yulijin nahara, ya shigar da yini, fil laili, cikin dare, fa zai da kullum minhuma, in aka shigar da dare cikin yini sai yini ya karu, aka shigar da yini cikin dare sai shi yini ya karu. Baitakin wannan wasa karar shamsa wal qamara, Allah hore mana ƙwallon rana ga yana muna ta samun hitila da sauran abubuwa da shi, wal qamara, da ƙwallon wata, kullum dukkan su da ƙwallon watan nan da ƙwallon ranar nan Kowane su ya jari fi falaki, yana gudana cikin falakinsa, yana nan ya kai ya kawo ma har zuwa ga wani ne, amma ambato shine yana alkiyama. Wa anna Allah, kai lalle Allah tabaraka wa ta'ala da ya wannan aiki, khabirun, mai gani ne, masani ne, mai ba da labari ne, mimma ta'amalu na ga abin da kuke aikata, ko alheri ko shari. Zalika al-mazkur.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما تدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Zalika, wannan abin da muka ambata, abin da aka ambata ya tabbata bi anna, dan cewa Allah, dan cewa shi Allah huwal haqu, shine gaskiya, tabbatacciyar gaskiya. Allah shine gaskiya kuma tabbatacciyar gaskiya, Allah shine tabbatacce. Wa anna ma yad'una min dunihi batil, shi ko wannan abin da kuke kirkira kuna jingina ga Allah, kuna ta shi ma duk abin da Allah ke yana iya shi, kuna bauta mishi baicin Allah, shi wannan albatil ɓanna ne, za'ilu, a kwana a tashi mai gushewa ne, mai rubucewa ne, mai lalacewa ne. Wa anna Allah huwal aliyu, shi ko Allah madaukakin sarki shine maɗaukaki akan halitta ta bilqada, ya rinjayi komi, Allah ya rinjayi kowa. Alkabiru, mai girman kai, mai girman wanda ke so girma, wanda bai buƙata komi ga kowa, amma kowa gare shi ke buƙata. Allah ya ce ni.
ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Alam tara, shin ba ku gani ko kuma ai kun riga kun ga cewa annal fulka, jirganya, jirgin ruwa, kaga shi katoto mai faɗi, tajrifil bahar, yana gudana cikin teku, bi ni'matillah, da ni'ima Allah, ba dabara bace, ba ƙoƙari ba, wani wata kalolji ba ne, a'a, ni'ima Allah ce. Allah yayi haka li yuriyakum, dan ya nuna muku, ko masu saurara alqur'ani, min ayati, ya nuna muku wani ɓangaren ayoyi nai. Ka je wa kwandala mana kai kallo, ko ka dan samu dan dutse ka je a cikin teku ka ƙara gani ne wannan, ko da mutane da lodi da mene, wasu ma nan suke rayuwa. Inna fi zalika laayatin, lalle cikin wannan al'amari na halitta jirgin ruwa da kayan da yake ɗauka da gudun da yake cikin teku, akwai ayoyi abin lura, abin la'akari. Amma gawa da kullu sabbarin, da dukkan mai yawan haƙuri akan barin saba ma Allah ko min kankanta shi, shakurin, mai yawan godiya ga ni'imomin da Allah mun wanda la tu'addu wa la tuhsa.
وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجيهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa idza gashiyahum mawjun kazulalin, idan aka hau jirgin ruwan nan, taguwar ruwa, kumfan ruwa ya ɗaukaka akan jirgin da kafirai ke bisa, kazulalin, ƙatoto kamar babban dutse wanda ake iya shan inuwa ƙarƙashi ne, sun ga halaka a wannan lokacin, ba wanda suke roƙo da awallah, sai su dinga roƙon Allah: Allah ka tseratar da mu daga wannan bala'i, Allah ka fitar da mu, Allah ka tsamar da mu. A wannan lokacin mu kullu sai lahu dinu, suna masu tsarkake ibada, suna masu tsarkake addu'a, suna fata bi an yunjihim, Allah ya tseratar da su. Ai a wannan lokacin la yad'una ma'ahu ghayr, ba su roƙon kowa su gwama tare da Allah. A wannan lokacin lokaci ne na tauhidi. Ashe kaga rashin tauhidi ma ga kafirai, ashe akwai ayat tambaya. Allah ce fala ma najahum ila al-barri, yana maka tsiratar da su bisa doron ƙasa, da sai ka ga faminu muqtasidun, daga cikin su akwai mai takaitawa tsakanin kafirci da imani. A gani wa minhum baqi ala kufrihi, daga cikin su akwai mai dogara kan kafirci ne, tun da ya riga roƙi Allah kuma lokacin da ke buƙata Allah ya tsiratar shi, ya tsiratar shi, to kawai abin da zai koma sai ya koma ga al'adar shi ta gargajiya, ya koma kafiri kifrar. Allah ce ma jahadu bi ayatina, ba mai musu da ayoyin na alqur'ani. Daga cikin ayoyin na alqur'ani akwai tseratar da kafirai daga tagolon da suke ciki, suka ga ta zo halakar da su cikin kogi. To ba mai musan wannan illa kullu hattalin, ka gani, sai dukkan mayaudari mai yawan yaudara, kafo da mai yawan kafirta ne imomin Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس اتقوا ربكم وخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود له هو جاز عن والده شيئا. ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. إن وعد الله حق. ولا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen Makka, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron ubangijin ku, ku kiyaye dokoki nai, ku bi shi sau da kawahuwa. Bayan wannan khashawama, ku ji tsoron wani yini na nan zuwa, wanda wannan yini in ya zo, la yajzi walidun an waladihi, uba bai iya saka ma ɗanai fi cikin wannan wuni sha'an da wani abu. Wala mauludun huwa jazin an walidihi, wala ɗa ya zama mai sakayya mai amfani an walidihi ga uba ne. Kila ga uban da wani wasu dilolin zunubai ya ce baba ka an taimaka maka na wajen, ba a haka shay'an da wani abu. Inna wa'adallahi haqqun, lalle wa'adin Allah cewa alkiyama za ta tabbata wannan gaskiya ne, tabbatacciyar magana ce, kuma za a yi haka. Saboda haka fala ta gurrannakum alhayatu dunya, kada wannan yan rayuwa ta duniya ta ruɗe ku ku bar musulunci. Kada wannan rayuwa da ba ta da tabbas, ba ta da garanti, ta ruɗe ku ku bar musulunci, ku mai da musulunci karan bara. Sa'an nan kuma wala gurrannakum billahi al-garur, kada mai ruɗi ya ruɗe ku raba ku da Allah, shine shedan. Allah ka tsare mu da sharrin shedan. Inna Allah inda
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
To sai Allah ya ce inna Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda halicci komai halicci kowa, inda hu ilmu sa'ati, gare shi kadai sanin lokacin tashi alkiyama yake. Mata ta kuma wani lokaci, wata shekara ce, wani lokaci ne, da dare ko da rana ko ma wani lokaci ne, ba wanda ya san wannan sai Allah. Shi kadai ya sani, ba makai ne sani abin da ke namu imani. Wa yanzilul gaisa, Allah shi ke saukar da ruwan sama. Duk ci gaban turawan yammacin duniya, in Allah bai mana ruwan sama ba su iya yi. Shi kadai ya san lokacin da zai sauka. Bayan wannan, waya alamu ma fil arhami, Allah shi yasa abin da ke cikin mahaihu. Shin namiji ne cikin mahaifan nan ko mace? ‘Ya'ya biyu ne cikin mahaifan nan ko ‘ya'ya uku ne ko ‘ya'ya huɗu? Ana samun macen da ke haihuwa ɗa huɗu, Allah shi azurta ta da wannan. Ni na ga wani mutum wanda gidan shi ko dallin kirki babu, abinci da ke nake samuwa. Ya ma tafiya ban mata, ashe duk abin da take gwagwarmaya da take tana garuwa, ashe ‘ya'ya uku ke cikin cikinta. Ya ta gidan nan ko da za ta gewaya babu. Ranar sai Allah ta da mata sai ta yi ‘ya'ya uku kuma lahiya lau. To gidan nan in ga maka arzikin da ya bai gidan nan bai da iyaka. Kawowa ake zuwa ake gani, kawowa ake gida su fita dandanan wurin inda na ga wannan danga ake yi, aka ɗebo kalare aka yi danni aka gyara gidan kif gwanin kyau. Shi bai ma na ta nema ya zo ta da gida arziki ya sauka. To ɗa uku ke cikin cikin mace, ko huɗu ko biyu ko uku ko ɗaya, fari ne ko baki ne, ba wanda ya san wannan sai Allah. Dogo ne ko gajere ne, siriri ne ko mai kauri ne, ba wanda ya san wannan sai Allah. Matar da dai nafsun ma za ta kasu gadan, duk wata rai ba ta sa abin da za ta aikata ba gobe. Gobe alheri mutum zai yi ko sharri, giya zai sha ko caca zai yi ko karatu alqur'ani zai yi ko ambata Allah zai yi ko wa ya'lamu ta'ala, Allah kawai san wannan. Kana cewa gobe zan yi kaza, to ba Allah kuma bai daka kaza ma kaza ni Allah ke ni kai, to kuma kaza za kai. Sa'annan wa matar da nafsun, duk wata rai bata san da ayyi ardin ta mutu, wace ƙasa za ta mutu ba. Kai da a ka nan garin nan da muke ciki, amma inda za ka mutu sai Allah. Sanadin da zai kashe kawa sai Allah. Ka gani? Wa alamu ta'ala, Allah kawai san wannan. Inna Allah alimun bi kulli shay'in, lalle Allah masani daga dukkan komai, abin da muke iya gani da wanda ba mu iya gani Allah san shi. Sa'annan Allah habirin masani ne mai ba da labari ga abin da ya koyi kamar zahiri ne ga Allah.
An rawaito ga Imam Buhari an Ibn Umar, ga Abdullah dan Umar, yace mafatihu da gaibi khamsatu, makullan gaibi guda biyar ne. Sai karanta wannan ayoyin da muka karanta yanzu, inna Allah inda ilmu sa'a, har dai ƙarshen sura. Alhamdulillah, sura na ta ƙare.
Ko ya ƙone ya zama gawayi, sai a sake halitta sabuwa. Summa la yamutu fiha wala Yahya.
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala nuziqannahum min al-azabil adna, dan mu dandana masu daga wani abu daga cikin azaba ta duniya. Azabar duniya bil qatl, a kashe su wajen yaƙi, wal asr, a kama su da fursunonin yaƙi, wal jadabu sinina, a musu fari shekara da shekaru, a gani, sannan ga talauci, sannan duk wannan azabar duniya ce. Duk wannan so mai tafi Allah ce dun azabar akbar, koma bayan azaba babba, ita ce azabar lahira. Fiye da kan duk azabar duniya nan ma azabar lahira ce ta ai karama ce. Allah ya ce mu ne musu haka ne la'allahum, ko cewa su yarji'una, su komo ilal imani, ga imani. Shi yasa aka musu haka.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون.
Wani azalimu wa ya kera kowa zalunci? Wa ya kowa zalunci? Ba wanda ya kowa zalunci, kera zalunci mimman zikira bi ayati rabbi, kamar wanda aka tunatar da alqur'ani. Madadin ya kashe kunne ya saurara ya imani ya aiki, sun ma arada anha, sai ya bijire wa qur'ani. Ayan kana neman ba to ba zalimi, la ahada zalimi, ba zalimi da wanda ya kere shi zalunci. Allah ka tsare mu. Inna minal mujrimina, lalle mu daga mujrimai masu ƙaryata Qur'ani, masu shirki da Allah, muntaqimun, masu azaba ne, masu hukuma ne wajen Allah. Sai Allah ya ce
ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل.
Allah ya ce wala kad haqiqatan tabbas atayna Musa kitaba, mun bai wa Annabi Musa littafin at-Taura. Kai annabi, fala takun fi miryatin, kada ka sake ka zama cikin masu shakka, masu kokonto, min liqa'ihi, daga haɗuwa da wannan littafi ko kuma annabi. Lailatul Isra'i, haɗu su daren Isra'i. Waja'alna, muka sanya Annabi Musa ko kuma littafin at-Taura ya zama hudan, shiriya, mai shirya zuwa li bani Isra'ila, ga bani Isra'ila. Waja'alna minhum a'immatan, muka sanya shugabanni daga gare su. Qadatan, shugabanni, yahduna nasa, da ke shirya da mutane bi amrina, da umarnin. Lamma sabaru, saboda abin suka yi haƙuri, suka haƙuri ala dini, akan addinin su. Suka yi haƙuri akan bala'i wanda yake bullo musu daga abokan gaban su. Wa kanu, sun tabbata, yuqinuna, suna masu cikakken yaƙini bi ayatina, da ayoyin mu addalati ala qudratina, masu shiryawa akan kudurar mu, wa da ne ta da aka ta a wajen bauta.
وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Inna rabbaka huwa yafsilu bainahum yawmal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Lalle Ubangijinka ya Rasulullahi, huwa yafsilu, shi ne yake hukunci, bainahum, tsakaninsu, yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama, fima kanu fihi yakhtalifun, abin suka suna saɓani cikin al'amarin addini. Ya sanya mai gaskiya aljanna, ya sanya mai mara gaskiya wuta.
أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون.
Allah madaukakin sarki ya ce alam yahdi lahum, bai zama shiryawa gare su ba, kam ahlakna, sau nawa muka halakar da min qablihim, gabaninsu. A gani, sau nawa muka halakar da kafirai gabanin mutanen Makka, kafiran Makka. Ahlakna kasiran, mun halakar da waɗanda ba su imani ba da yawa, kala kala. Ta'kulu minhu an'amu Ka ce masu yawmal fatih, ranar da za a saukar da azaba, ranar da za a ke hukunci gare su. La yanfa'u allazina kafaru imanu, waɗanda suka yi imani sun ga wannan yini imanin su bai fa'ida da su komai, bai tsina masu komai. Wa hum la wala hum yanzuruna, ko ba a jinkirta musu min tawbatu, a ce bari a dan jinkirta muku a ba ku wani nasaba a kai ku tuba ko kuma ku dawo ku saboda haka.
فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون.
Saboda haka Allah ce fa'arid anhum ya Rasulullah, ka kauda kai ka bijire masu, wanta zai kai jiran sauka azaba gare su ya Rasulullah. Innahum muntazirun, su ma kullum so suke su ji wani abu na shari'a sauka gare ka. Ka gani ko mutuwa ko Allah ya tabbata ya fa yastarihuna sukuta, na kashi ka sukuta min ka irin kina da kake su tawa. Wa da wannan magana al-awwaliyya an yi ta ma suratul Ahzab. Wannan sura ma ta kare suratul Ahzab, cikin yadda Allah za mu ci gaba.
سورة الأحزاب مدنية وهي 73 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما.
Suratul Ahzab an sabka da ita Madina, tana da ayoyi 73. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya ce mu manzo Allah, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, Annabi Muhammad kenan ko, sai ya ce mashi ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Dum ala taqwa, ka dawama ba gudu ba ja da baya, dindindin kana kiyaye dokokin Allah, kana ba. Wannan magana annabi aka ga ittaqillah. Yasa wannan kalma kowa aka ga mai ta sai rai. Allah ya ce ma annabi ittaqillah. Ko shugaban kasa ko ma wani launi da mulki ko wani irin mulki, ko in ka ce mai jin tsoron Allah, ai ba dai na shi inda musulmi ne. Yo ai Allah ce ma annabi jin tsoron Allah ko shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ya yi kowa duniya, duk duniya manzo Allah ya yi kowa. Sai Allah ce mai ka ji tsoron Allah. Ban magana. La tu'il kafirina wal munafiqina, kakka yadda, kakka kuskura ka bi son zuciya kafirai da munafikai. Kai duk abin da ya saba ma shari'a da Allah ya tabbata. Inna Allah, lalle Allah tabaraka wa ta'ala, kana aliman, ya tabbata masani bima yakunu, ga abin da zai kasance qabla kauni, gabanin kasancewa tai. Sannan Allah hakiman, mai hikima ne bima ya khluqu, ga abin da yake halittawa. Wata bi ma yuha.
واتبع ما يوحي إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Wattabi ma yuha ilayka min rabbika, ka bi abin da aka yi maka wahayi da shi zuwa gare ka min rabbika, daga Ubangijinka, shine alqur'ani. Ka bi qur'ani. Nan ma kun ga Allah ya ce mu manzo Allah bi qur'ani, to ina gare mu? Ka bi qur'ani inda Allah. Wa ake ga mu wannan? Annabi Muhammad. Inna Allah kana bima ya'maluna khabira. Allah madaukakin sarki ya tabbata masani mai ba da labari ɗaya bayan ɗaya bima ya'maluna, ga abin da mutane ke aikatawa alheri ko sharri ko wancan kai Allah. Sai ya ce mashi kuma
وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
nan ma Allah ce ma manzon Allah ya wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, tawakkali ga Allah, ka dogara, kalamun ce ma Allah. In alheri ya same ka, Allah sai ka mai godiya. In kishi alheri ya same ka, Allah za ka nufa, sai ka mai ladabi, ka mai tawali'u, ka roƙe shi ya yi. In Allah ce ma annabi ya dogara ga Allah, to kuma akwai tawakkali, akwai tawakkuli. Tawakkuli shine baka neman komai, ka ce tunda Allah ya ce shi ke komi, shi ke ba da komi, shi ke hanawa, to ni na dogara gare, saboda haka ba ni saye, ba ni sai da ban dai ba ne taro sisi, sannan ban noma, ban cira haki, ba ruwa na, ba zuwa ko ina, ina nan, tunda Allah shi ke da ikon komi, na dogara gare. A'a, bayan ka dogara ga Allah sai ka yi sababu, sai ka zo da asbab. Ka dogara ga Allah ka je ka noma, ka dogara ga Allah ka yi kasuwanci, ka dogara ga Allah ka je ka yi aikin gwamnati, ka dogara duk abin da za ka yi, ka dogara ga Allah, amma ga sababu shi ne nema ko yawa cewa ka kwanta Allah shi kawo maka bako, izgili ne kai ma Allah, ba dan bai iya ba, amma kai ma Allah izgili. Ko dai sai da Allah ce ma annabi wa kafa billahi wakila. In ka dogara ga Allah, Allah ya ishe ka zama wakili, hafizan laka, mai kariya.
Gare ka. Duk wanda in dai ka dogara ga Allah, duk wanda ya kunso mugun abu ya wurgo shi, shi zai koma ma. In dai ka dogara ga Allah, duk wanda ke sai ga sharri maka, sai sharri ne ya koma wuri ne. A gani? Hafizan laka, mai kiyayewa gare ka. Wa ummatu ta to tunda Allah ya ce mana daga haka, al'umma annabi sun munina mu masu biyayya ne akan haka. Fi zalika, cikin wannan aiki duka. Sai Allah ya ce,
ما جعل الله لرجل من قلب ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه، وما جعل أزواجكم اللائي تظهرون منهن أمهاتكم، وما جعل أدعياءكم أبناءكم، ذلكم قولكم بأفواهكم، والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
Allah mai girma da buwaya ya ce, ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni, Allah bai sanya ma mutum zuciya biyu ba fi jawfi, cikin ciki. A ce mutum na da zuciya biyu, in ya ga dama ya amfani da wannan, in ya ga dama ya amfani da wannan, Allah bai sanya ma kowane mutum zuciya biyu, kowane mutum in gani zuciya ɗaya ce. Sai dai cikin zukatan nan kowane mutum na da zuciya ɗaya, akwai mai kyau, akwai mara kyau. Wani za ka ji bakin shi fayau, wani daɗi in yana magana, amma zuciyar ba kyau. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin jiki akwai wata tsoka, in ta gyaru komai ya gyaru, in ta ɓaci komai ya ɓaci. Allah bai taɓa samun wani mutum zuciya biyu ba cikin ciki ne. Raddan wannan mai da bida ne alaman qala min al-kuffar, cikin kafirai an samu wanda ya ce inna lahu qalbayni, shi na da zuciya biyu cikin cikin shi. Ya kilu bi kulli minhuma, yana hankalta, yana aiki da kowace daga cikin zukatan nan biyu. Sai ce ni a falilu mai akan min nafsi, kenan na yi Muhammadu hankali, tunda shi zuciya gare ɗaya gare ni ko biyu gare cikin kafirai. A gani? Sai ce wa ma ja'ala azwajukum allati, ko Allah bai sanya matayen nan naku ba. Ka gani? Tazaharu ko tazaharuna, waɗanda kuka yi zihari da su, kuka yi musu zihari bi nuna da gare su, bi qawli wahid. Menene zihari? Kamar mutum ya dibi mata ta yi, ya ce mata anta alayya ka zahari ummi, ke in na dibe ki kamar bayan babata, bayan ki kamar bayan babata, ko ke in na ganki sai in ga kamar wani ɓangare ko cinye uwata ko kuma dai wani abu. Ya yi uwa ba wasa ba ce, ana sake uwa, mata ka uwa, mutane ke sa a sake. A gani? To nan wurin shi wannan abu shi ake ce mai zahari. Minuna daga cikinsu ya kula da ummahatikum, ko ku ɗauke su iyayen, ai kal ummahatikum, kal ummahatikum, ɗauke su kamar iyaye wajen haramci su bi zalikal qawli, da wannan abu da aka yi abin nan al-mu'addu fil jahiliya, wanda ake yi da can cikin jahiliya, wanda aka ƙirga shi idan mutum ya zahari ya saki mata. Da can zamanin jahiliya kayan zuwa musulunci ana zihari, amma in mutum ya yi mata ta zihari to ya saki. Inna ma tajibu bihi kafaratu shar'i. Kawai mu a musulunci idan mutum ya yi mata ta zihari, to abin da zai yi kafara zai yi. Kama zikira fi suratul mujadala, kamar da aka ambato aka jero labarin ta cikin suratul qadasam. Ma ja'ala adiyakum, waɗanda suka yi tabanni, waɗanda kuka yi matabanni daga cikin 'ya'yanku, kuka yi adaptation da su, ba su zama abna abna'akum, ka karanta ba su zama abna'akum 'ya'yayanku ba, hakikatan na hakika. Ba kai ka hayya yaro ka kawo shi ka je gidanka kai ka ce a ɗana ne, to ba ɗanka ba ne a hakika, don ba kai ka haifa ba. Zalikum qaulukum, wannan ka kawo wani ɗa gidanka ka ce ɗanka ne, wani maganganun ku ne waɗanda kuke yi bi afwahikum da bakunan ku. Yahuda kenan da munafikai. A gani? Qalu suka ce lamma tazawwaja Nabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure Zainab bintu Jahash, ya Wa ya tasabil anam, shiryar da mutane zuwa ga tafarki madaidaici, tafarkin gaskiya. Lakin
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله، فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم، وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به، ولكن ما تعمدت قلوبكم، وكان الله غفورا رحيما.
To lakin sai dai in kun tashi kiran ya'ya, ud'uhum, ku kira ya'ya da abana'ihim da aba'ihim, ga iyayensu, wani dan wani, tabbas wani ne ya haifa. Yin haka huwa ƙasar shi adaltuwa inda Allah, a wajen Allah, ka kira ɗa da uba ne. Kada ɗan nan ya ga baban shi bai da wata daraja, zai mun yi irin wannan magana. Ya canza uban, mai zaɓo mai darajar duniya, zaɓen shi shine baba ne. Inda aka je aka ce wajen wani ne za a yi maka daraja. Ya yi kuskure. Fa in lam ta'lamu aba'ahum, in ba ku san iyayensu ba mahaifa, ku kira su fa ikhwanukum fid din, ɗan uwanku cikin addini, wa mawalikum, kuma al'amuran wani abu. A kira mutum da kanan baban shi ko baban shi. Walaysa alaikum junahun fima akhta'tum, amma babu laifi gare ku game da abin da kuka kuskure bihi da shi, fi zalika cikin wannan. Walakin inda laifi yake fima ta'ammadat qulubukum, ga abin da zukatan suka aikata da gangan, bihi ciki. Huwa shi wanda ba da nahi bayan an yi hani. A kira ka da sunan wani ba babanka ba, ka karɓa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fal jannatu alaihi haram. Wanda duk ya san wannan mutum ba baban shi ba ne, ya canza sunan uba ne, aka riƙa kiran shi da shi, yana jin daɗi yana karɓawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fal jannatu alaihi haram. Shiga aljanna gare haramun.
Mutum ya mutu ya bar 'ya'ya ne maza da mata, sai bar 'yan uwa ne yayye ne da kannai ne, su kuma maza da mata ba mai gane komai, tunda ya mutu ya bar 'ya'yan shi maza da mata. Inda 'yan uwa za su samu wani abu, idan mutum ya mutu ya bar 'ya'yan shi mata, in sun kai 100, su duk mata ne, to ba su can da gado. Ga misali, sai ba miliyan 30, sai a ba su miliyan 20 su mata, sauran miliyan 10 'yan uwa ka maza da mata su zo su raba. Lizzakari mislu hazzil unsayayn. Namiji ɗaya na da rabo mace guda da rabo. An gane misalin? A gani? Fi kitabillah, wannan cikin alqur'anin Allah. Min al-mu'minina, kama daga mu'minai, wal muhajirin da muhajirai, ay min al-irsi bil imani, wajen ɓangaren gado da imani, wa hijrati da hijira, allati kana awwal islam, wanda ake haka farkon musulunci, sannan sai aka shafa musulunci. Illa an taf'alu ila awliyaikum, sai dai abin da kuka aikata zuwa ga waliyanku ma'ruf da alheri. Bi wasiyatin, za ka mutu kace to gani da yaya maza da mata, gani da yan uwana ba su da wani abu, amma gani da kuɗi, ina da kuɗi da yawa, amma kuma ina tsammanin wannan ciwon kila bai bari. Sai ka ce to in na mutu waɗannan yan uwana maza da mata a ware miliyan 50 a ba su, su je su raba. Kaga wasiya ce ne ko dama ba su gane ko? Saboda haka mai gado bai wasiya, ba a ma mai gado wasiya. An gane ko? Abinda kuka aikata na wasiya wannan wajajiba a gare ku. Kana zalika wannan ya tabbata shahe wannan gadon bil imani da hijira da mabuta halacci ya tabbata fil kitabi masdura, cikin littafin Qur'ani a rubuce, wa urida bil kitabi nubuwal aini. A gani? Ko kuma littafin Lawhul Mahfuz.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا.
Nuhu da annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da annabi Isa ɗan Maryam, cewa su bauta ma Allah madaukakin sarki kuma su kira mutane zuwa ga bautar Allah. Wannan alƙawari ne ko? Wa akhadna minhum mithaqan ghalizan, mun riƙe alƙawari mai ƙwari mai kauri gare su, bil wafa'i, cewa su cika. A gani?
ليسأل